2022 in ya inganta. Allah ya kaddara mu sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Alhaji Magaji Direba, Allah ya ji kanshi da rahama, a nan unguwar Kwarbai cikin garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. A ci gaba da karatunmu na wannan daura mai albarka na karatun wannan littafi mai albarka, Su'ul Khuluq, Mazahiruhu, Asbabuhu, Ilajuhu, wanda babban malami Muhammad ibn Ibrahim Al-Hamad ya rubuta, Allah ya saka mishi da alkhairi. Kamar yadda na faɗa a jiya, wannan karatun ne mishi take da tsumagiyar kan hanya, fyaɗe yaro fyaɗe babba. Ɗabi'u ne wanda dukanmu da mai karatun da masu sauraron kowa da irin nashi a ciki. To amfanin karatu shine a ji, a kiyaye kuma a yi aiki da shi. Babu alkhairi ga karatun da za mu ji shi ya zamba mu sa shi a matakin aiki ba. Allah ya yi gargaɗi ya kuma yi jan kunni a kan ka sani ka ki aiki da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ma ya yi. Don muka kalli hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda. Al-Imam al-Bukhari ya fitar da hadisin. An tambaye shi game da abin da ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kuma ya kiyaye shi. Ya ba da bayani bayan ya suma sau uku. A ƙarshe ba da bayanin waɗanda Allah Maɗaukakin sarki zai fara kunna wutar jahannama da su. Akwai wanda ya samu karatu da ilimi amma bai aiki da shi ba, don ya yi karatun ne ko ya karantarwan don a ce ya iya. Sai a tambaye shi, an baka ilimi, mai kai da shi? Ya faɗi abin da ya yi. A ce don wa ka yi? Ya ce na yi don neman yardar ka Allah. Allah ya ce ƙarya kake yi, ka yi ne don a cewa na masani ne, malami ne, kuma an faɗa iya ladan naka kenan, sai a kai shi wuta. Idan ka zauna ba kai karatu ba, ba za ka iya yin komai na addini ko ibada yadda ya kamata ba. Idan kuma kai karatu, to ya zama wajibi kai aiki da shi. Wurin aikin kuma ka yi ikhlasi, ka tsarkake niyya, ka yi don Allah. Allah ka taimake mu. Wani mai hikima yake cewa wa alam bi anna al-ilma arfa'u rutubatin wa ajallu muktasabin wa asna mafkhari, fasluk sabila al-muqtafina lahu tasud inna siyadata tuqtana bid-daftari, wal alimu al-mad'u habran إنما سماه باسم الحبر حمل المحبر، والعلم ليس بنافع أربابه ما لم يفد عملا وحسن تبصر، فاعمل بعلمك توفي نفسك وزنها لا ترضى بالتضييع دون المخسر، سيان عندي علم من لم يستفد عملا به وصلاة من لم يطهر. الله كثير. زامو تاشي a alama ta nawa cikin alamomin mugun hali? Alama ta biyar. Malam ya ce ta biyar ita ce alkibru, girman kai. Yana cikin halaye miyagu wanda duk ya sifantu da shi, to ya sani ya ɗauki wani nau'i ko ya sifantu da wata sifa cikin sifofi na munanan ɗabi'u. Malam ya ce fahunaka man ya takabbaru fi nafsi, akwai wanda yake girman kai a kansa, wa ta'ala ala bani jinsi, ya riƙa ɗaukaka kanshi akan ‘yan uwansa, fala yara li ahadin qadara, baya ganin wani da kima, wala yaqbalu min ahadin adlan wala sarfa, baya karɓan wani abu na dole ko kuma na nafila daga wani, yana ganin ya wuce nan, ya fi ƙarfin nan.
Wal kibru khaslatun mamqutatun fi shar'i, girman kai wani hali ne abin kyamata a cikin shari'a. Wal fitri wani hali ne abin kyamatarsa a fitra. Wal uquli a hankalce. Wal mutakabbiru mamqutun inda Allah, Allah yana kyamar mai girman kai kuma yana fushi da shi. Wa inda khalqillahi, haka ma halittun Allah ba sa ƙaunar mai girman kai, suna kyamatar shi sannan kuma suna yin fushi da shi. Qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu habatin min kibr. Duk wanda yake da daidai da ƙwayar komayya na girman kai a tare da shi, wannan bawa ba zai shiga aljanna ba. Kun ga wannan tsawatarwa ne sosai. Qala rajulun, wani malami yake cewa, innar rajula, ko wani daga cikin sahabbai yake cewa, innar rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan wa na'luhu hasana. Yace mutum yakan so a ce tufafin shi ya sa tufafi masu kyau, yakan so a ce takalmansa ya sa takalma masu kyau, ya fito fes, duk wanda ya gan shi ya sha'awa. Yaya wannan yana cikin girman kai? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, inna Allah jamilun yuhibbul jamala. Allah maɗaukakin sarki kyakkyawa ne kuma yana son dukkan wani abu mai kyau, yana son tsafta, yana son ado, yana son kwalliya. Abinda aka hana ka kawai a cikin tsafta da ado da kwalliya shine sarafun wa makhila, kai barna, ko kuma idan ka yi ado da kwalliyan ka riƙa takama da jin kai da nuna kai wata tsiya ce, shine ba a so. Amma dan kai tsafta ko kai ado da kwalliya babu wanda ya hana ka wannan a musulunci. Haka Allah ya faɗa a cikin suratul Arafi, qul man harrama zinatallahi allati akhraja li'ibadihi wat-tayyibati minar rizqi qul hiya lil ladina amanu fil hayati dunya khalisatan yawmal qiyamah. Allah ya datar da mu. Al-kibru batarul haqqi wa ghamtun nas. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya mana me ake nufi da girman kai. Yace shine batarul haqqi, kin karɓan gaskiya, a zo maka da gaskiya kai watsi da ita, wa ghamtun nas, da kuma raina mutane, jin kowa bai kai ba, kowa bai isa ba. Fa batarul haqqi radduhu, kin karɓan gaskiya shine batarul haqqi. Wa ghamtun nasi ihtiqaruhum, ghamtun nasi kuma shine raina mutane da kallon su a kaskance. Wannan alama ta biyar kenan cikin alamomi na munanan halaye da ɗabi'u wanda kowanne daga cikinmu yana da irin nasa. Sai mu ƙoƙari mu nemi taimakon Allah mu gyara. Na shida, as-sukhriyatu bil akharin, yi wa mutane izgili. Ka hali man yaskharu bi fulanin li faqrihi, kamar wanda yake ma wani izgili saboda shi talaka ne, kai Allah ya buɗa maka, shi kuma Allah bai buɗa masa ba. Sai kaga wani saboda ya ga wancan talaka ne bai da komai, ya nemi shi izgili. Auli jahlihi, ko kuma saboda jahilcinsa, kai Allah ya baka ilimi shi bai baka shi ba. Kar kai mishi wannan, kai ma ba rawa kai wa Allah ya baka ba. Kai ɗin da Allah ya baka irin taka jarabawar kenan. Shi kuma da Allah maɗaukakin sarki bai bashi ba, shi ma irin tasa jarabawar kenan. Kowa akwai irin yadda Allah yake jarabta shi. Wanda ya ci jarabawa shine a inda Allah ya aji shi, ya yarda da wannan matsayi, ya kuma yi abin da Allah yake so a wannan gabar, shine wanda zai ci jarabawa. Allah ka samu ci jarabawar mu. Aw li kharaqihi, ko kuma saboda tabuwarsa, haka yake har-har, Girgir, bai da natsuwa, yana da rauni a hankalinsa. Auli rasasati thiyabihi, ko kuma saboda irin tufafin da yake sawa, yana sa tufafi tsofaffi ko ɗaɗɗu, ƙila ma har da fashewa da faci. Wannan duka ba wata tsiya ba ce. Auli da mamati khalqihi, ko kuma saboda yanayin halittarsa, Allah ya yi shi a idan mutane a haka mummuna ne. Aw nahwi zalika, ko wani abu makamancin wannan. Allah yana iya yin mumini a haka, kuma yana iya yin kafiri a haka, da hikimarsa shi ya santa. Ko a yaya Allah ya yi ka, akwai hikimar da ta sa Allah ya yi ka a haka. Kai ba kai ka zaɓi a halicce ka yadda kake ba, ba kai ka zaɓi a aje ka a matsayin da kake ba, ba kai ka zaɓi a baka abin da aka baka ba. Duka Allah ya baka ne a matsayin gwaji. Kuma yadda ya baka ɗin nan, ko me kake ji, to ya ba wani wanda shi bai ma yi imani ba, kafiri ne, ya ba shi irin naka koma wanda ya fi naka. Don ka gane cewa wannan duniyar ba komai ba ce a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Saboda haka wani abu na ƙawa ko ƙyale-ƙyale na duniya kar ya zam shi ne ma'auni da za mu riƙa auna mutane a kai. Abin da za mu riƙa auna mutane a kai, mu auna su a kan hali da ɗabi'a. Hali da ɗabi'a. Idan akwai imani, idan akwai hali nagari, akwai ɗabi'u kyawawa, yana da kuɗi, yana da kyau, yana da tasarrufi yadda ya kamata, ko bai da shi, wannan ba zai cutar da shi da komai a wurin Allah Maɗaukakin sarki ba. Sai dai ta yiwu kai a jarabce ka da yadda aka aje shi ɗin, idan kai mishi izgili, Allah Maɗaukakin sarki ya kama ka da wannan laifin. Saboda haka mu kula ƙwarai da gaske, duniya da abin da ke cikinta duka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ba mu labarin yadda take. A hadisi ingantacce ce kamar mutum ne ya ɗauki ɗan yatsarsa manuniya ya saka ta a cikin ruwa, sai ya ciro yatsan ya kalla ya gani menene abin da ya ragu a wannan teku. Ko kofi ne ka cika shi da ruwa, ka saka ɗan yatsanka ka cire, za ka ga wani abu ya ragu. To irin abin da yatsarka ta ɗebo a ruwan kogi ko na teku, idan ka saka ka cire, shine iya abin da duniyar ta mallaka in an kamanta ta da lahira. Kuma duniyar nan mayaudariya ce. Ibnul Qayyim, Allah ya ji kanshi da rahama, yake cewa walau tubsiru dunya wara'a suturiha ra'aita khayalan fi manamin sayusramu ka hulmin bi tayfin zara fi an-nawmi wa anqadha al-manamu wa raha at-tayfu was-sabbu mughramu wa dhillin atathu ash-shamsu inda tulu'iha sayuqlasu fi waqti az-zawali wa yafsimu wa muznati sayfin taba minha maqiluha fawallat sari'an wal haruru tadarramu wa mat'ami dhayfin ladha minhu masaghuhu wa ba'd wa mat'ami dhayfin ladha minhu masaghuhu wa min ba'daha haluhu tilka tu'lamu kaza hadhihi ad-dunya ka ahlami na'imin wa min ba'daha darul baqa'i sataqdimu fajuzha mamarran la maqarran wa kun biha ghariban ta'ish fiha hamidan wa taslamu aw ibn sabilin qala fi dhilli dawhatin wa raha wa khalla dhillaha yataqassamu. Har dai inda yake cewa wa dhalika burhanun ala anna qadraha janahu ba'udin aw adaqqu wa al'amu wa hasbuka ma qala ar-rasulu mumathilan laha walidaril khuldi wal haqqu yufhamu kama yudliya al-insanu fil yammi usbu'a wa yanzi'uha minhu fama dhaka yaghnamu. Allah madaukakin sarki ya taimake mu mu riki duniyar a yadda take, mu bi da ita a yadda aka ce mu bi da ita. Fa hadha al-amalu mazharun qabihun min mazahir su'il khuluqi.
Irin wannan aiki alama ce mummuna daga cikin alamomi na munanan ɗabi'u. Wa yakfi fi tanfiri minhu qawluhu ta'ala. Ya isa kyamatarwa da kore mutane barin irin wannan hali abinda Allah maɗaukakin sarki ya faɗa, ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhunna. Ya ku waɗanda suka yi imani, lallai kada wasu mazaje su riƙa yin izgili ga wasu mazajen. Ta yiwu ma waɗanda ake wa izgilin sun fi masu musu izgili matsayi da kima da martaba da daraja a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Haka kada wasu mataye su riƙa yi ma mata ‘yan uwansu izgili saboda wani abu na abin duniya da suka fi su. Ta yiwu waɗanda ake wa izgilin sun fi matsayi da kima da daraja a wurin Allah sama da masu yi musu wannan izgili ɗin. Wannan na shida kenan, as-sukhriya. Karkai ma wani gatse, karkai ma wani ba'a ta hanyar kunyatarwa, karkai ma wani izgili. Allah ya taimake mu. Na bakwai, at-tanabuzu bil alqab. Jefefeniya da munanan laƙabi. Ni in jefe ka da mummunan laƙabi, kai ka jefe ni da mummunan laƙabi. Ni in riƙa kiranka da wani suna mare kyau, kai ka riƙa kirana da wani suna mare kyau a matsayin laƙabi. Wannan ma ba daidai ba ne, Allah ya hana. Wa hadha mimma nahana Allahu azza wa jalla anhu. Wannan yana cikin abin da Allah mai girma da buwaya ya hana mu aikata shi. Wa addabana bi tarkihi, ya kuma ladabtar da mu akan barinsa. Kama fi qaulihi ta'ala, kamar yadda ya zo a faɗan Allah Maɗaukakin sarki, wala tanabazu bil alqabi, kar ku riƙa jefa wa junanku miyagun laƙabi. Wani Allah ya halicce shi mai jiki ne, masha Allah, da ka gan shi ka ce tuliki. Wani Allah ya yi shi gajere ne irina, idan ka gan shi ka ce ɗan wada, ɗan wada kana nan kuwa? Daidai ne jama'a, zai ji daɗi? Kar mu riƙa yin haka, Allah ya hana mu. Allah ya ce bi'sal ismul fusuqu ba'da iman, tir da wannan suna fasikanci ne a ce ka koma kana fasikanci bayan da ka yi imani. Allah ya kira irin wannan attanabuzu bil alqabi din fusuqa. Allah ya tsare mu. Wa ma'a hadha an-nahyi illa annana najidu anna ghalibiyatan nasi la yu'rafuna illa bi alqabihim as-sayyi'a. Tare da irin wannan hani da Allah Maɗaukakin sarki yayi da kyamatarwa, ya sifanta abin da fasikanci ne shi, amma a hakan muna samun mafiya yawan mutane ba a ma san su ba sai da irin waɗannan miyagun laƙabobi. Wa hadhihi al-alqabu mimma yuthiru al-adawata. Irin waɗannan laƙabi da muke jefa wa junanmu yana cikin abin da ke harzuka ƙiyayya. Wa yusabbibu shahna'a fil ghalib, ya haifar da ƙin juna tsakaninmu. Akwai adawa sannan ga ƙin juna. Kun san akwai bambanci tsakanin adawa da ƙi ko? Wani yakan yi maka adawa ne kawai saboda wani abu, amma wannan adawar bata ɗora shi a mataki na ya ƙi ka ba. Wani kuma yakan yi maka adawar da ƙiyayyar gaba ɗaya. To mu kula. Li'annan nasa yuhibbuna man yunadihim bi asma'ihim, domin mutane su suna ƙaunar mai kiransu da kyawawan sunayensu ne, aw bi kunahum at-tayyiba, ko kuma alkunyarsu kyawawa. Yana da ɗa Muhammad, in ka gan shi ka ce ya aba Muhammad, alkunya kenan. Yana da ɗa Jabir, ka ce ya aba Jabir. Yana da ɗa Abdullahi, ka ce ya aba Abdullahi. Ka mutunta shi. Kuma dan Allah in ka mutunta ɗan uwanka, kai menene zai ragu na mutuncinka?
Raguwa zai yi ko ƙaruwa? To mu ɗauki wannan mu riƙe shi. Wa yanfuruna mimman yunadihim bi alqabihim sayyi'a, suna gujewa, suna kaucewa, suna ƙauracewa wanda yake kiransu da laƙabobinsu munana. Akwai laƙabi na yaranta ko? Lokacin nan ba a san inda kai ke ciwo ba, mutum bai san ma ina ke masa ciwo a jikinsa ba. To daga lokacin da hankali ya zo, ya zama wani yanzu. Ta yiwu malami ne a makarantar islamiyya, ta yiwu limami ne a masallaci, ta yiwu wani ƙa'idi ne daga cikin ƙuwat, wani jagora ne cikin jagorori. Ta yiwu yanzu ya yi aure, ya yi iyali, yana da 'ya'ya, ana ƙanana baya wanka misali, ko kuka sa mishi suna ɗan dukununu, a kira shi ya yi dariya, ya yi rawa, ko? Duk an yi wannan. To yanzu a gaban ɗaliban shi, ko a gaban mamun shi, ko a gaban talakawan shi, ko a gaban 'yan uwan shi, abokan shi ko 'ya'yan shi, bayan an girma ka zo ka ce a ɗan dukununu, ya zai ji? Ko kuma yana yin abu har-har, yana yin abu ba natsuwa, yana ƙarami kuna kiran shi har-har, ko kuna kiran shi girgir. To yanzu bayan an kai wannan matakin, ka zo ka kira shi da wannan suna? An gane jama'a? Ko an yi irin harkan daba ɗin nan ana kiran shi duna ko duguja. Yanzu kuma ya zama malami, ya yi karatu, hankali ya zo, ilimi ya zo, ya saita komai, ya gyara shi. To sai ka zo masallaci, an tashi karatu, ku gaisa, assalamu alaikum, ce kai duguja kenan, yanzu kai ne haka? Dan Allah wannan wayewa ne ko ƙauyanci ne? Cikakken ƙauyanci ma kuwa. Allah shi kyauta. Mai hikima yake cewa ukannihi hina unadihi li ukrimahu wala ulaqibuhu wasau'atul laqabu. Ina saya sunansa in masa alkunya in ce baban wane a lokacin da zan kira shi domin in mutunta shi. Ba na kiran shi da mummunan laƙabi, domin ƙarshen muni ya ƙare a kiran mutum da mummunan laƙabi. Na bakwai kenan, at-tanabuzu bil alqab. Na takwas, algiba, cin naman mutane. Baba ya ce an shigo wajen, ai tun ɗazu a wajen ake. Tilkal khaslatu zamima, wancan hali mummuna, allati la tasduru illa min nafsin da'ifa, wanda babu wanda ke yin wannan sai mai rauni, wa wadi'a sai makaskanci, dani'a makaskanci. Wal gibatu, in an ce giba, hiya kama akhbara bidhalika an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ita ce dai kamar yadda annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ba da labari, zikruka akhaka bima yakrahu. Dan uwanka baya wurin, ka riƙa ambatan shi da abin da baya so a ambace shi da shi, kai magana a kansa da irin abin da bai so a sani, ka faɗi wani abu mummuna ko sharri a kansa. An gane jama'a? Sai dai wannan yana da ƙaidi. Akwai wurare guda shida da malamai suka fitar, suka ce idan ka yi maganar mutum a nan wurin da abin da bai so, to wannan fa ba giba ba ce. Suka ce alqadhu laysa bigibatin fi sittatin mutazallimin wa mu'arrifin wa muhadhdhirin wa mujahirin fisqan wa mustaftin wa man talaba al-i'anata fi izalati munkari. Mutazallimin, ya zalunce ka ne ka zo kana faɗan abin da ya maka na zalunci, ga yadda kuka yi da shi, Ba gibarsa kake ba. Wa mu'arrifin, kana ko an zo ana neman waye shi, tsakani da Allah za a bashi mata, kai ka san baya sallan jam'i. Idan auren labari ne kawai ka ce ai wani bai sallar jam'i, kayi me? Giba. Amma an zo ne an tambaye ka tsakaninka da Allah, kuma Allah ya ce wala taktumu shahada wa man yaktumha fa innahu asimun qalbu. Ka ce baya sallan jam'i, ba ma ganin shi a masallaci, baya zuwa masallaci. Kila mun gane. Wa muhazzirin, ko kuma kana son kai gargaɗi akan wani saboda fitinarsa, ka ce yana kaza yana kaza, ku kula, wannan yaron da na ga kun ja shi a jiki to yana ɗauke ɗauke, baya ji, an kama shi a wuri kaza, an kama shi a wuri kaza, an kama shi a wuri kaza. Ka taimake su ko baka taimake su ba? To da ka taimake su shi ya kunyata, da ka rufa mishi asiri su ya cuce su, wanne ya fi? A shari'a ana yin muwazana ne baina almasalihi wal mafasidi. Mun gane jama'a, Allah ya dace da mu. Wa mujahirin fiska, da kuma wanda ya sanu da fasikanci, yana bayyanawa baya tsoron kowa, dan an yi magana a kansa wannan ba laifi ba ne. Wa mustaftin, da kuma wanda ya zo neman fatawa. Wa man talaba al-i'anata fi izalati munkari, da wanda yake neman taimako dan a gusar da wani aiki mummuna da ake yi. A waɗannan wurare shida malamai suka ce idan ka yi magana akan mutum baya nan da abin da baya so, to baka yi gibarsa ba. Mun gane? Malam ya ce fa kam jarra zalika min wailat. So da yawa irin wannan yakan jawo damuwa damuwa masu yawa. Wa kam afsada min mawaddati. So da yawa irin haka yakan ɓata soyayya. Wa kam agra min adawati. Da yawa irin wannan yakan harzuka ya haɓaka adawa. Qala Sheikh Abdurrahman ibn Sa'di rahimahullah. Sheikh Abdurrahman ibn Sa'di Allah ji kanshi da rahama ya ce min al-ghalat al-fahishi al-khatiri qabulun nasi ba'dihim bi ba'd. Qabulu qawlin nasi ba'dihim bi ba'd. Ko? Shafi? To shafi na 20. To ni a littafi na an yi kun gaba kun baya. Wal mughtabu yuridu tasalluqa ala aktafil akharina. Shi mai yin giba kullum yana son ne ya hau ya tashi sama ya samu girma a gan shi, amma maimakon ya yi ƙoƙarin shi sai ya taka kafaɗun mutane don shi a hango shi. Wa zalika bil hatti min aqdarihim, ta hanyar rage musu kima. Ka zo ka ji ana ta yaban wani, ana cewa bawan Allah ne, mutumin kirki ne, yayi kaza yayi kaza. Ce a to ai na yi wanda yafi wannan, shi fa ran nan ma kaza yayi. Ko? Ran nan ma fa kaza yayi, ni ko kaza da kaza da kaza ne, wato kai ka daga kanka, shi kuma me? Ka sauke shi kasa. Ai malami ne, malami ne, akwai karatu. Shi kai da Allah ina karatun yake? Yana yan tsalle-tsallen shi kawai. To ina ruwanka? Kai da kake karatun me, kada kake da karatun me ya hana kai? Wannan so da yawa yana faruwa a tsakaninmu mu ustazai. Ko? Eh. Ko a aji ne malami ya zo ya karatu ya fita, wani ya shigo ya ji ana ta yaban wancan malamin. Ce to ai ɗalibi na ne. Ko ba haka muke ba jama'a? Muna yi ko ba ma yi tsakani da Allah? Eh? Ko a zo ai karatu, kowa ya ga cewa alhamdulillah an yi karatu gwargwado, kai kuma idan ka zo sai ka ce to ai a karatun ma ba a taba kaza ba, ba a taba kaza ba, ba a taba kaza ba. Wato kai ka iya kenan, ka sani ka taba, shi wancan bai kai wurin ba. Muna yi ko ba ma yi?
Allah ka shirye mu. Wa tazhidin nasi bihim, ana son a kyamatar da mutane, a sa su su nisanci shi wancan ɗin da ake masa giba. Wa ma alima hadha al-mughtabu anna ar-rafi al-khafidh huwa Allah. Shi wancan mai giba bai sani ba wanda yake ɗaga daraja ya kuma sauƙi ta ƙasa shine Allah azza wa jalla. Wa annahu bi sani'ihi yahdi hasanatihi wa hiya a'azzu ma yamliku liman yaqa'u fi irdihi. Shi wannan mai gibar bai sani ba wannan abin da yake yi yana ta ba da kyautan mafi tsadan, mafi darajar haja ne da ya mallaka zuwa ga wancan, su ne ladansa, ladaddakinsa, kyawawan ayyukansa. Mun gane. Fa aina hadha al-mughtabu min qawlihi ta'ala. To shi wancan mai giba ya zai yi da faɗan Allah Maɗaukakin sarki, wala yaghtab ba'dukum ba'da, kar sashin ku su gibanci sashi. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan, yanzu ɗayan ku yana so ya ci naman ɗan uwansa a daidai lokacin da ya mutu. Ya mutu ka zo ka riƙa ɗiban namansa kana ci, kai kana so a kai wannan ranar? Kana son ka tsinci kanka a wannan hali? Fakarihtumuhu, sai kuka kyamaci haka, ba kwa so. To yafi maka sauƙi a ce mutuwa ya kake cin namansa, baka rage mishi wata kima ko daraja ba, akan ka ɓata shi kawai saboda wata manufa mummuna, saboda wani kulli da ke cikin ranka. Allah ya tsare mu. Bal aina huwa min ahli aljahiliyyati allati kana ashrafuha yatamaddahuna bi tarkil ghiba. Ina wannan mai giba din? Yanzu har mutanen jahiliya sun fi shi dattaku da sanin ya kamata, waɗanda suke yaban kansu, suke alfahari da cewa su ba sa maganan mutum in baya wurin, ba sa cin namansa. Qala al-musaqqabul abadi, al-musaqqabul abdi yake cewa la tarani rati'an fi majlisin fi luhumin nasi kasab'i darim. Yace baka taba gani na a wani majalisi ina kiwo a naman mutane kamar wata dabbar daji mayunwaciya, kamar damisa da ta kwana ta uni bata ci ba, kamar zaki da ya tara yunwa idan ya shigo cikin garken awaki, ya kake gani? Ya kake gani? Ai za a yi watan da ko za a karya kashi, za a karya gaba a wurin nan. Ya ce to ba za ka taɓa gani na ni ina naman mutane haka ba. Idan ka yi min abin da ba daidai ba, kai zan tunkara in yi da kai. Mun gane jama'a. Wal ghibatu la taqtasiru ala lisani fa hasb. Giba bata takaitu a maganar da ake faɗa da harshe, ake furtawa da fatan baki kadai ba, a'a. Bal qad takunu al-isharatu bil ayn. Giba na iya kasancewa ta hanyar kyafuce da ido, awil yadi, ko ya fice da hannu, aw nahwi zalika, ko makamantar haka. Amma asbabuha fa kasira. Dalilan da ke kawo giba suna da yawa. Min hatta shaffi min al-akharin, daga ciki akwai huce takaici akan wasu. Wa mujamalatul aqrani war rufaqa, da kuma rakiya, raka 'yan uwa da abokai ko kuma abokan zama. Ana firar kai sai kai musu mujamala, ka riƙa bin su a haka. An gane? Kai ma ka faɗi taka. Wa kasratul farag, da kuma rashin aikin yi. Wal hasad, da hasada. Wa kasratul farag, da kuma rashin aikin yi. Wa taqarrubu lada ashabil a'mali wal mas'ulina an tariqi dhammil amilina, da kuma neman fada a wurin masu matsayi, masu mulki, masu sarauta ko shugabanni, domin ta hanyar rage kimar waɗanda ake jagoranta ko waɗanda ake shugabanta ko waɗanda ake mulkanta ko waɗanda suke ƙarƙashinka. Wannan na ƙarƙashinka, wannan na ƙarƙashinka, sai wannan da ke ƙarƙashinka ya zo yana ɓata wancan domin shi ya samu kusanci da kai. Ana yin haka da yawa. Mukan bi irin waɗannan hanyoyi Domin mu mu samu kusanci da wasu. Sai mu zauna mu ɓata dare muna tunanin yadda za mu yi mu ɓata su, wane shi ya fi kowa fada a wurin wane, to ya za a yi in kawar da shi ne in hau kujera? To in ka hau sai ka zama ɗan aljanna? In ka hau sai matsalolinka suka ƙare? Idan ka hau shi kenan damuwarka ta kwaranye gaba ɗaya? Mun gane jama'a? Allah shi kyauta. Wa min asbabiha al-i'jabu bin nafs. Daga cikin dalilan da ke kawo giba shine jin kai. Mutum ya riƙa jin shi wani ne. Wal ghaflatu an tafakkuri fi uyubiha, da kuma rafkana daga fala, shiga shauni, barin yin tunani akan aibi aibi da ke cikin wannan abin da muke yi na giba. Wa a'zamu asbabiha qillatul khawfi min Allah subhanahu wa ta'ala. Mafi girman dalilin da ke kawo giba shine ƙarancin tsoron Allah madaukakin sarki daga bayi masu yin giba a cikin mu. Allah ya tsare mu. Wannan alama ta takwas kenan cikin alamomi na su'ul khuluq. Alama ta tara, annamimatu, annamimanci. Wa hiya naqlul kalami bainan nasi ala jihati al-ifsadi. Bambancin ta da giba kaɗan ne. Wannan zaka ɗauki maganar ne a nan, ka guntsa a nan, ka je ka fesa a can, kawai saboda ka ɓata, ka dagula ruwar, ka ɓata sha'anin, ka ɓata al'amarin. Wahiya fakam fasada bi sababiha min sadaqa. So da yawa a sanadin irin wannan annamimancin aboka takan lalace, abota takan watse ta tarwatse. Wa kam taqatta'at min awasir, alaƙoƙi sukan yanyanke. Wa kam tahassat min arham, so da yawa zumunci yakan yanke, ya ɓaci, ya lalace a sanadin irin wannan annamimancin. Wannamimatu kalgibati min haisu innaha la tasduru min nafsin karima. Annamimanci kamar giba ce ta fuskacin kasancewarsu ba sa fitowa daga babban mutum, sai dai ƙaramin mutum ya raina kansa, ya yarda da rauninsa, ƙoƙari da himma da wancan yayi ya kai matsayin da ya kai, ya kai inda ya kai, shi ba zai iya ba, sai ya zo sai ya sare wancan ɗin a wannan gabar don shi ya hau wurin ya zauna. Mun gane jama'a? Wa inna ma tasduru min nafsin mahina, wanda ke yin wannan wulaƙantattun mutane suke yi, zalila dani'a, ƙasƙantattun mutane, Allah ya tsare mu. Ammal kiramu, manyan mutane, fa innahum yataraffa'una an misli hadhihi turrahati, suna ɗaga matsayinsu barin fadawa cikin irin waɗannan hauragiya. Wa inna mimma yazidu tina billah, daga cikin abin da ke ƙara kwaɓa taɓo, an tajidan namimatu adhanan musikha. Annamimancin nan idan aka zo fesawa a samu kunnuwa da suke saurari, wa af'idatan musghiya, da kuma zukata da suke mai da hankali a kai su ji ji irin na yadda. Faman asaha sam'a wa asghal fu'ada liman yanum, duk wanda ya kasa kunni ya kuma mai da hankali zuwa ga wanda yake yin annamimanci, fa innahu musharikun lahu fil ismi, yayi tarayya da shi a wannan zunubi na wannan aiki na annamimanci. Wa man ata'a al-wishata wa saddaqahum falan yabqa lahu sadiqun aw qarib. Duk wanda ya riƙa da'a ga masu guntsi fesa, yan cece kuce, gutsiri tsoma, duk wanda ya riƙa sauraron su yana gasgata abin da suke faɗa kuma yana yin aiki da shi, To ko shakka babu, watan wata rana zai wayi gari bai da masoyi, bai da aboki. Dan duk wanda kake tare da shi sai an zo an gaya maka wani abu a kansa. Idan za ka ji da an faɗa za ka yi aiki da shi, to yau za ka ɓata da wancan, gobe ka ɓata da wancan, jibi ka ɓata da wancan. Sai a wayi gari mutum ya riƙa rayuwarsa shi kaɗai, bai da kowa. Allah shi kyauta. Mutum ba zai wayi gari bai da wani makusanci. Kowa ya yi nesa da shi, ya nesanta kansa da kowa. Allah ka tsare mu. Wa man yuti'il washina la yatruku lahu sadiqan walau kana al-habiban muqarraba. Wani mai hikima yake cewa duk wanda yake ɗaukan ziga, yake jin maganar masu yaɗa munanan abubuwa daga wasu zuwa wasu, to wannan watan wata rana la yatruku lahu, su waɗannan mutane ba za su bar masa sadiqan, wani aboki ba, walau kana al-habiban muqarraba, ko da wannan aboki ɗin masoyi ne makusanci, sai an raba ka da shi. Qala Shafi'i rahimahullah, al-Imam Shafi'i Allah ji kanshi da rahama yake cewa qabulis sa'ayati sharrun min as-sa'aya. A ɗauki magana a kai maka, kai ka ɗauka kai aiki da ita ba tare da bincike ba, to wannan ya fi sharri sama da ka mai kawo maganar. Li'anna sa'ayata dalala, domin masu yaɗa irin wannan dillalai ne, an gane? Dillalai ne su zo su ce maka akwai fili a wuri kaza, akwai gida a wuri kaza, ga haja iri kaza. Idan baka ɗauka ba, baka taya ba, wurin kuma na da cutarwa, ka cutu ko baka cutu ba? Eh? A baka cutu ba. To amma in ka taya fa, idan ka ɗauka ka siya fa, ka cutu. Wal qabulu ijaza, karɓar irin wannan shi kuma kamar ka taya ne ka biya ka siya. Ka yarda kenan, ka amince, ka yarda ka karɓa. Walaysa man dalla ala shay'in kaman qabila wa ajaza. Wanda ya nuna abu ba kamar wanda ya uwaye makarbiya ya karɓi abin ya kuma yi aiki a kansa ba. An gane? Yanzu da wanda ya nuna mutum da wanda ya sace shi, an gane? Wa ya fi ɓarna? Eh? Eh? Ku gane, mai nunawa shi wasila ce, hanya ce. To dan an bi hanya kuma dole a kai inda ake so a kai? Mu fahimtar mu ce haka. Amma akwai alwasa'il, akwai kuma al-maqasid wal ghayat. Duk da cewa a shari'a hukuncinsu ɗaya ne, amma wanda ya fi ɓarna shine wanda ya aiki. Da aka nuna idan baka yi aikin ba, idan ba a yi aikin ba, me amfanin nunawa? An gane? Kuma idan ba a nuna ba, shi kenan aikin ba zai yiwu ba? Eh? Zai iya yiwuwa ta wata hanyar. Mun gane jama'a? Allah ya dacar da mu. Wannan na tara kenan, annamimanci, daga cikin alamomi na munanan ɗabi'u. Alama ta 10, sama'u kalamin nasi ba'dihim bi ba'd wa qabulu dhalika duna tamhisin wa tathabbut. Sauraron zantuttukan mutane, kai ka ji an gaya maka akan wane, shi ma ya ji an gaya mishi akan ka, sannan kuma a ɗauki matakin aiki da yarda da maganar ba tare da tacewa da rairayewa da tantancewa da kuma bin diddiki da sanin gaskiyar al'amari ba. Wannan shi ma mummunar ɗabi'a ce. Duk idan aka kawo maka magana, ka tsaya ka auna, ka natsu, ka ɗora shi a mizani.
Ka tace, ka tantance, ka bibiya, ta yi abin da aka gaya maka ba haka ba ne. An tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimina. Malam ya ce fakam jarra zalika min wailati. Nawa nawa ne irin wannan yake jawo damuwa da shiga matsala. Wa kam afsada min mawaddatin. Nawa nawa ne irin wannan yake bata soyayya. Wa kam aghra min adawatin. Nawa nawa ne irin wannan yake harzika da tunzura da haɓaka adawa da gaba a tsakanin mutane. Qala Sheikh Abdurrahman ibn Sa'di rahimahullah. Sheikh Abdurrahman ibn Sa'di yana cewa min al-ghalat al-fahishi al-khatiri qabulu qawli an-nas ba'dihim bi ba'd. Yana cikin mummunan kuskure wanda munin nashi ya kai makura, da an kawo ma mutum magana akan wani ya ɗauki maganar ya yarda da ita kuma ya yi aiki da ita. Thumma yabni alaihi sami'u hubban aw bughda. Akan wannan maganar da ya ji sai ya gina soyayyarsa ko ƙiyayyarsa ga wancan da aka kawo mishi labarin akansa. Wa madhan wa zamman, ko kuma ya gina yabo ko kuma kushe da zagi akan wannan maganar. Fakam hasala bi hadha al-ghalat min umurin sara aqibatu hannadama. Sara aqibata hannadamatu. Yau so nawa ne irin wannan yake haifar da mutum ya ɗauki wani mataki wanda a ƙarshe abin da ke biyo bayan wannan nan mataki da aka ɗauka shine faɗawa cikin dana sani da nadama. Wa kam asha'an nasu anin nasi umuran la haqa'iqa laha bil kulliyya. So nawa ne mutane za su riƙa yaɗa maganganu wanda idan aka bibiya sai a ga ba su da tushe bare makama. Mun gane jama'a, irin wannan yana haifar da matsala musamman a wannan gaba, a wannan lokaci na social media ɗin. Karka yadda daga kaga labari a social media kawai ka ɗauka kai aiki da shi. A'a, ka tantance, ka bincika, ka nemi gaskiyar al'amari. Ko wata ɗaya ba a yi ba nan baya, haka aka yada a social media wai Allah ya yi wa Malam Abubakar Giro Argungu rasuwa. Haka ne? A daidai lokacin da rashin lafiyar ma da yake yi Allah ya ba shi lafiya, yana cikin ƙoshin lafiya, yana karantar da ɗalibai, aka je mishi da maganar. Yanzu kai in ka ɗauki wannan kai aiki da shi yaya? An gane? Kai bincike. An yi rasuwa kwanan nan a nan da muka haɗu da wani bawan Allah, ina ganin yana tare da wanda aka yi marasuwan ƙud da ƙud, wanda nake maganan ya sani. Ya ce ai an yi mawana rasuwa, wane nashi ya rasu, ɗan gidan wane. Na ce subhanallahi, rasuwa kenan biyu aka yi mun. Shi wanda aka yi marasuwan nawa ne, sannan mahaifin wanda ya rasun nawa ne. Na ce to bari in fara da wanda aka yi marasuwan in je in mishi ta'aziyya, sannan in binciki al'amari, daga nan sai in je wurin mahaifin in yi ta'aziyya. Already dama an sanar da ni rasuwar. Da na zo wurin wanda aka yi marasuwan ina mishi ta'aziyya, na gama mishi ta'aziyya da jajantawa, sai na ce ashe kuma ɗan gidan wane ne ya rasu. Shi ya san na caccanza, amma a je a haka ba na so a gane ni. An gane? Sai ya ce ai ba ɗan shi ne ya rasu ba, ɗan gidan wane ne. Na ce to wane fa shi muka haɗu da shi yanzu yake ce min ai ɗan gidan wane ne. Yanzu da na kama hanya kawai na je wurin mahaifin ina mishi ta'aziyya, ashe ɗanka wane Allah ya mishi rasuwa, ya zai kalle ni? In ba yana da tunani mai zurfi ba zai ce ka kosa ne?
In ce Allah ya baka haƙuri, tuba nake, kuskure ne. To amma da aka yi bincike fa, duk an kauce ma wancan. Yana da muhimmanci jama'a, an kawo mana magana, kar mu ɗau matakin aiki, mu bincike a kai, musamman abin da zai jawo mana ƙin wasu, ya haifar da fitina tsakaninmu da wasu. Akwai waɗanda a yau lil'asafi shadid ta wannan hanyar suke cin abinci. In ba sun yi gutsuru tsoma, sun guntsa, sun fesa, sun yi ƙarya ba, suna ganin bukatarsu ba za ta biya ba, kuma burinsu ba zai cika ba. Wallahi mu kiyaye, mu kiyaye. An tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Allah ka tsare mu. Malam ya ce, wa kam asha'a an-nasu anin nasi umuran la haqa'iqa laha bil kulliyya aw laha ba'd al-haqiqati fanummiyat bil kadhibi waz-zur. Ko wata maganar tun daga tushe ma ba a yi ta ba, wata kuma an yi amma an ƙara wa miyar gishiri, sai a haɓaka ta, a bunƙasa ta, a ƙara ƙarerayi, ko kuma a canza mata salo da fasali ta yadda za a fito da ita. Ƙila an yi maganar ta sura kyakkyawa, in an faɗe ta yadda aka yi ta ba matsala, amma sai a canza mata, ai tazwiri kenan, sai a canza mata fuska, a fito da ita ta wata fuska mummuna wanda za ta haifar da rashin jituwa da fitina da gaba a tsakanin mutane. Allah ya tsare mu. Saboda haka shi mai yi yana cikin tashin hankali, kai da aka zo aka gaya maka, kai ma kana cikin tashin hankali. Shi mai yi abin da ya zama wajibi a kan shi ya daina, kai kuma idan an gaya maka abin da ya zama wajibi a kanka, kai bincike. An gane jama'a? Allah ya datar da mu. Wa khususan mimman urifu bi adamil mubalati bin naqli, musamman in an ji irin wannan labari daga waɗanda an san suna da halin ko in kula wurin kawo labari, sukan yi yaye-yaye, yayi me yayi me kawai su kawo dan dai a samu abin da za a ce, kar a je ba a ce komai ba. Aw urifa minhumul hawa, ko kuma in an ji magana daga waɗanda an san 'yan san zuciya ne, masu san rai ne, in ka san haka to ka ƙara tsananta bincike. Falwajibu alal aqili, abin da yake wajibi akan mai hankali, at-tasabbutu wa taharruz, yi taka tsantsan, sannan ya bibiyi al'amarin, ya tabbatar da gaskiyar yadda al'amarin ya faru. Wa adamu tasarru, abin da yake wajibi akan mai hankali shine kar ya gaggawan ɗaukan mataki. Wa bihadha yu'rafu dinul mar'i wa razanatuhu wa aqluhu, da wannan ne ake gane addinin mutum da kuma dattakunsa da kuma hankalinsa. Idan dai akwai dattaku, akwai addini, akwai hankali isasshe, to in an kawo magana ba a ɗauka nan da nan, sai an yi bincike. Ko? Allah ya dacar da mu. Wannan gaba ta biyar kenan, da an kawo magana da kaji ta kawai ka ɗauka ka fara aiki a kanta. Shi ma wata alama ce cikin miyagun alamomi da ke nuna munanan ɗabi'u da halaye. Alama ta 11, at-tajassusu wa tahassus. At-tajassusu wa tahassusu. Malam ya ce aslu tajassus, asalin at-tajassus ta'arrufu shay'i an tariqil jassi ay al-ikhtibari bil yadi. Shine gane abu, ƙoƙarin gane abu ta hanyar gwada shi da hannu. An gane? Ka buɗe, ka taɓa, ka murza, ka ji yaya yake, wannan shine aljassu. An gane? Wata hassusu Shi kuma tahassusi asalinsa ta'arrufuhu an tariqil hawas, ƙoƙarin sanin abu ta hanyar ji ko magana, faɗa ko sunsunawa. An gane jama'a? Thumma stu'mila fil bahthi an uyubin nasi. Daga baya sai ake amfani da waɗannan kalma tajassusi ko tahassusi akan abin da mutum yake yi na bincike ta ƙarƙashin ƙasa don gano aibi na mutane. Wakila innal awwala albahsu anil aurati. Wasu malamai suka ce na farkon tajassusi kenan shine neman sanin aibin mutum. Wasani alistima'u li hadithil qaumi. Na biyun kuma at-tahassus shine ka laɓe kana satar jin abin da mutane ke cewa. Mutum ya laɓe yana satar jin abin da wasu ke cewa. Mun gane jama'a? Wakila, wasu malaman suka ce innal awwala al-bahthu an bawatinil umur. Na farkon shine zurfafa bincike don gano abin da yake ɓoye, yake ƙarƙashin ƙasa, a rufe a lulluɓe. Wa aktharu ma yakunu fi ash-sharri, mafiya yawa an fi yin shi ta fuskaci mummuna dan neman mutum da sharri. Wasani, na biyun tahassusi, ma yudraku bi hasatil aini wal udhuni, shine abin da ake ƙoƙarin sani da ganewa ta hanyar kallo ko kuma saurare da kunni. Mun gane jama'a? Wakila, wasu malaman suka ce at-tajassusu tatabbu'ul awrati li ajli ghairihi. Tajassusi shine mutum ya je ya riƙa bibiyan aibin mutane saboda ya kai ma wasu. Wa tahassusu tatabbu'u hali nafsihi. Tahassusi ko mutum ya je ya riƙa bibiyan ya san halin da mutum ke ciki saboda shi yana so yana buƙata. An gane? Kuma shi tahassusi ɗin nan galibi ma ya fi yawa a ɓangaren alkhairi, a daidai lokacin da tajassusi shi kuma galibi ya fi yawa a ɓangaren shari. Mun gane? Haka annabin Allah Yaqub ya gaya wa ‘'ya'yansa, ya bani yadhhabu fatahassasu min Yusufa wa akhihi wala tai'asu min rauhillahi innahu la yai'asu min rauhillahi illa alqaumu alkafiruna. Allah ya dace da. Wal hasil, yadda al'amari yake dai, anna tajassusa wa tahassusa mimma la yanbaghi. Tajassusi da tahassusi din duka yana cikin abin da bai dace da mutum musulmi ba. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Abin da bai shafi ka ba kawai kawar da kai ka wuce. Kar ka bi kwakwafi sai ka ji ko sai ka gani ko sai ka sani. Ji da gani da sani ɗin amfanin me zai maka? Mun gane jama'a? Shi sa malamai suke cewa addinin ma gabaki ɗaya an gina shi ne, tsarin gudanar da rayuwa a addinance an gina shi ne akan wasu hadisai guda huɗu. Hadisi na farko, innamal a'malu binniyati. Hadisi na biyu, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Hadisi na uku, ittaqi shubuhati. Hadisi na huɗu, izhad fi dunya yuhibbuka Allah wazhad fi ma inda an-nas yuhibbuka an-nas. Suka ce gundarin tsarin mu'amala na zamantakewar yau da kullum an gina su ne akan waɗannan hadisai guda huɗu. Har wani mai hikima ya tsara su ya ce, umdatud dini indana kalimatun arba'un min kalami khairil bariya, ittaqi shubuhati wazhad wada ma laysa ya'nika wa amalan nabiniya. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Bal naktafi bil-zahir, mu takaitu mu wadatu da abin da ya bayyana mana a fili. Wa nakilu amral batini ila al-alim al-khabir, mu miƙa al'amarin abin da ke ɓoye a cikin zuciya ko a ƙarƙashin ƙasa wanda bai bayyana mana ba, kar mu ce sai mun bankaɗo, mu miƙa shi zuwa ga wanda shine cikakken masani Ƙwararre kuma mai ba da labari. Allah maɗaukakin sarki kenan. Illa idza kana tajassusu tariqan lidar'i mafsadatin kabira. Amma in za a yi irin wannan binciken ta ƙarƙashin ƙasa a matsayin wata hanya na hana aikin barna, to wannan ya halasta ko bai halasta ba? Ya halasta ko bai halasta ba? Wani ya shahara ana zargin shi cewa shi dila ne na ƙwaya ko wiwi a gari. Ma iya kafa mishi tarko a bibiye shi don a tabbatar a kama shi da hujja, ma iya yin haka domin yana cutar da al'umma. To in ko yana cutar da al'umma har maganganu suka yi yawa a kan shi, to ya kamata a yi hakan. Abinda malam yake cewa a nan kenan, an gane? Illa idza kana tajassusu tariqan lidar'i mafsadatin kabira. Sai dai idan wannan tajassusi din ana ya zam ita ce kadai hanya da za a bi in aka bi ta a tunkuɗe wata babbar barna, aw jalbi maslahatin azima, ko kuma a jawo wata babbar maslaha amfani. Kama law alimna anna unasan azamu ala irtikabi jarimati qatlin. Kamar idan da za mu samu labari ga wasu can sun gama shiri suna son su aikata kisan kai, aw sariqatin, ko suna son a cikin dare su je su yi sata, aw nahwi zalika, ko makamantan wannan, ma kafa musu tarko ko ba ma kafa ba? Ma kafa. Fatajassasna alaihim, in muka yi musu wannan tajassusi din, linahula bainahum wa baina ma yashtahun, dan mu shiga tsakanin su da abin da suke son su aikata, fala haraja hina idhin, wannan babu wani laifi akan haka. Amma idza qusida bidhalika tatabbu'ul atharati, idan za a yi tajassusi ne ko tahassusi kawai dan a gano aibobin mutum, a gano tuba-tubansa a rayuwa, wal farahu bizallati, sannan ai murna a ji daɗi saboda wani shi ma yana da matsala kaza, in za a yi ne saboda wannan, fa hadha huwa al mahzur, wannan shine abin da shari'a ta hana, alladhi la yanbaghi fi'luhu, wanda bai halasta ba a aikata shi, walal iqdamu alaihi, ko kuma a kutsa cikin sa. Wa hadha ma'a balighil asaf, tare da damuwa mai yawa da abu kasirin minan nas, wannan shine tadar da yawa cikin mutane, tajassusi ta tahassusi din. Ko turare aka ji kana sawa ko kana yawan canza riga, sai a ce ku je ku binciko mana wai ina yake samun kuɗi ne, ina ruwanka? Ko ba haka muke yi ba? Wai ina yake samun kuɗi ne, kun ga inda yake facaka kuwa, waye sa ka? Ka ba kanka aiki. Tunda shi yana yin haka, kai ma je ka nemi taka hanyar. Kuma arzikin Allah bai da iyaka. Mun gane jama'a? Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu. Haisu tajiduhu mutatabbi'an li atharati ikhwani, sai ka samu mutum yana nan yana bibiyar tuba-tubai na ƴan uwansa musulmi, mutanasiyan hasanatihim, yana ƙoƙarin da gangan ya nuna ya manta da irin abubuwan alkhairi da suka yi a baya suke yi. Fa idza sami'a qabihan fariha bihi wa nashar, in ya ji wani mummunan abu tare da su sai ya murna, ya samu aikin yi, ta zuwa yana yadawa. Wa idza sami'a hasanan sa'ahu dhalika wa satara, idan ko ya ji wani abu mai kyau daga gare su sai wannan ya bata mishi rai, sai ya ɓoye, ba zai gaya wa kowa ba. Shine malam ya kawo ya ce mai hikima ya ce in yasma'u sayyi'an taru bihi farahan minni wa ma sami'u min salihin dafan. In suka ji wani mummunan abu daga gare ni sai su kaman sa tashi sama saboda murna akan abin da ya faru da ni. Amma idan suka ji wani kyakkyawan al'amari shikenan dafanu, sai su haɗa ƙasa su binne shi, su shiru ba wanda zai ji. Wa kama qala al-akharu, kamar yadda wani mai hikimar yake cewa yamshuna fin nasi yabghuna al-uyuba liman la aiba fihi likai yustashrafa al-atabu. Suna shiga cikin mutane suna neman sanin gazawarsu, aibobinsu. Suna shiga cikin wanda ma bai da aibi ɗin, ba don komai suke yin wannan ba Sai dan su yaɗa ɓarna, su yaɗa miyagun abubuwa. Yanzu aka ce malami ne, sai a ce ku bibiye shi. Wasu ma da gangar za a kafa maka tarko. An gane? Sai a aiko wani a ce, to ai honorable wane ne ya aiko ni, ya ce a gaishe ka, kuma ga sako ya ce a baka. An gane? A ɗauko envelope. Baka sani ba, ta yiwu ma an kafa kyamara. Eh, ta yiwu an kafa kyamara ana ɗauka. Ni kuma an kawo mun, kai Allah ya saka da alheri, ai dama mun san mutumin kirki ne, ka gaya mishi shi za mu yi. Ce an gama. An sami me yadda ake so. To yana shi wannan ɗin in yi abin da bai cancanci a zaɓe shi ba, aka zo aka ce ba za a yi shi ba, sai a ɗauko wancan ɗin a yaɗa. Ko? Ko kuma malami ne mai karantarwa, mai da'awa, sai a turo mishi mace. Ana yi, imma an turo macen hakan bai tasiri ba, an ga shahararka, sai a ɗauki hotonka, irin wannan Photoshop ɗin da ake yi, sai a haɗa da hoton mace ga ta ka dafa ta. Wai a zubar maka da mutunci, yadda ba su da mutunci kai ma mutuncinka ya watse. Ana yi ko ba?